Gwamnoni biyar da wasu cikin jigajigan 'yan adawa a Najeriya na ƙoƙarin komawa APC. 'Yan sa-kai a jihar Zamfara sun yi ajalin ƙasurgumin ɗan bindiga Kacalla Yalo ɗan Bokolo. Yankin Arewa ta Tsakiya na kan gaba a neman muƙamin kujerar shugabancin jam'iyyar APC. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ce aƙalla gwamnoni biyar na dab da sauya sheƙa zuwa cikinta a wani yunƙuri da ke ƙara ɗaga ƙarfinta gabanin zaɓen 2027 da ke tafe. Mataimakin shugaban APC na Kudu maso Gabas, Dr. Ijeoma Orodiebu, ya ce sauya sheƙar ba jita-jita ba ce domin sun kusa tabbata. Wannan ya biyo bayan shiga APC da gwamnonin Akwa Ibom da Delta, Umo Eno da Sheriff Oborevwori suka yi, tare da tsohon mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP Ifeanyi Okowa da wasu 'yan majalisar tarayyar Najeriya. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekarar 2023, Peter Obi, ya sanar da jaddada aƙidar sake tsayawa takarar shi a zaɓen 2027 da ke tafe. Obi ya sanar da ƙudurin nasa ne a yayin wata tattaunawa da ya yi da magoya bayansa na ƙasa da ma na wajen ƙasar a farfajiyar shafinsa na X, inda suke aike masa da tambayoyi shi kuma ya ba su amsa. A wata sanarwa da ta fita a ranar Litinin daga bakin mai magana da yawunsa Ibrahim Umar, ya ce babu batun haɗewa wuri guda da Atiku Abubakar a zaɓen mai zuwa na 2027. Obi ya kuma sanar da ƙudurinsa na yin wa'adin shekaru 4 kacal a kan karagar mulki ba tare da ya maimaita ba. Mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa shiyar Arewa, Bukar Dalori, ya kama aiki a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar har zuwa Disambar shekarar 2025. Jaridar Punch ta ruwaito cewa Daniel Ihomun na ɓangaren Austin Agada da ke biyayya ga sakataren gwamnatin tarayya George Akume da James Okunga na ɓangaren gwamna Hyacinth Alia duk sun ce tsarin rabon muƙamai na jam'iyyar ya baiwa Arewa ta Tsakiya dama. A jihar Nasarawa kuwa, jigajigan jam'iyyar ta APC ne suka nemi a baiwa tsohon gwamna Tanko Almakura shugabancin jam'iyyar bisa haɗin gwiwar shugabannin na yankin ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sale Zazzaga. Daga watan Maris ɗin shekarar 2024 zuwa Mayun 2025, gwamnatin tarayya ta raba sama da naira tiriliyan 1 ga jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja domin ayyukan more rayuwa da tsaro. Wannan na ƙunshe ne a cikin wani rahoto daga ofishin Akanta Janar na Tarayya da aka miƙa wa Kwamitin Rabon Kuɗin Tarayya a watan Mayun shekarar 2025 don inganta tsaro da haɓaka ilimi da lafiya a jihohin. Jaridar Punch ta ruwaito cewa an fito da kuɗin ne daga ajiyar kuɗaɗen shiga ƙarƙashin shirin tallafin gaggawa da aka kafa bayan cire tallafin man fetur. Sanannen shugaban 'yan bindiga Kacalla Yalo ɗan Bokwalo ya rasa ransa a Zamfara bayan harbin da ya sha a artabu da dakarun sa-kai na Shinkafi. Ɗan Bokwalo, wanda ake gani ya fi Bello Turji hatsari, rahoton jaridar The Nation ya ce ɗan kawun Bello Turji ne wanda aka yi ajalinsa a ƙarshen mako, tare da 'yan bindiga 173 da suka rasu a samamen. Labarin kawar da ɗan Bokwalo ya haifar da murna a Kurya da sauran yankunan da ya addaba, inda jama'a ke cewa shi ne jagoran manyan hare-hare, yayin da Turji ya yi ƙaurin suna wajen yaɗa farfaganda a harin da yake kaiwa ƙauyukan yankin na arewa maso yamma. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanan su. Guguwar Tinubu na shirin awon gaba da ƙarin gwamnoni biyar da wasu cikin jigajigan 'yan adawa a Najeriya, a cewar Dr. Ijeoma Orodebo. Yankin Arewa ta Tsakiya na kan gaba a neman muƙamin kujerar shugabancin jam'iyyar APC. 'Yan sa-kai a jihar Zamfara sun yi ajalin ƙasurgumin ɗan bindiga Kacalla Yalo ɗan Bokwalo. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.